Auren bauta, littafi na 18. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halin sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin auren bauta, littafi na 18. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 17, muka dakata daidai. Miƙewa ya fara da kayansa dalilin ganin Asama ya kama shi yanzu in zai je gida ba wanda zai ce masa dan me zai je. Insha Allah sai ya samu ya shawo kan Asma'u kafin a ƙara yi masa iyaka da ita, dan ba ƙaramin wahala yayi ba da rashin ta, barin ma waɗannan 'ya'yan kyawawan nashi da ta kawo masa duniya baƙaƙe masu kyau. Sai yanzu ma na sanin zubar mata da ciki da ya a baya, inda ya san cewar idan Asma'u ta haifo masa 'ya'yansa ko da za su kasance baƙaƙe amma za su yi kyau, ai da tun farko ma bai dinga wannan abun da yake yi ba wallahi tallahi. A gaskiya ya cuci Asma'u a rayuwa, san ma shi ba sai yanzu ma yake jin kunyar kansa da kansa. Yarinyar nan babu abun da ta yi masa, kawai dai kafa mata ƙahon zuƙa ya ci gaba da zuƙo ta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata yayin da ya kafa mata ƙahon zuƙa, ni kuma ban san ma menene ya kafa mata ba, sai kawai na ce muku yanzu mu wuce a cikin littafi na gaba. Hawaye ne suka sauko daga idonsa da ya tuna irin abubuwan da ya dinga yi mata. Lalle ma yayi nadama kuma yana fatan ita ma ta yafe masa. Da asuba ya kama hanyar Abuja a jirgi inda ya sa a samun flight na ƙarfe 6 na safe. Suna sauka directly gidan da Asma'un take ya wuce. Gidan da yake ganin sa kamar ma nauyin shugaban ƙasa saboda tsabar takunkumi da daɗi ya saka masa a gidan. Ina kwance ina bacci kawai na ji mutum ya kwanta kusa da ni, ko ban balle shi ba na san Sabin ne, dan na san duk duniyan nan babu wanda ya isa ya rungume ni sai shi. Da sauri na miƙe tare da haɗe raina. Lafiya? Na faɗa raina ɓace. Ai na waye yanzu, ya ma za a yi in bar shi ma ya same ni a banza bayan ma san ma bai san darajata ba. Mai Asmi, godiya zan yi miki akan wannan kyauta da kika kawo min duniya. Allah ne kaɗai zai biya ki, amma ni bana da abin da zan biya ki. Bakina na taɓe sannan na ce, baka gani baƙaƙe ba ne? Au, haba, ban lura ba, ni kawai dai kyan ƴaƴana nake gani. Au, ƴaƴanka ma ko? Ƴaƴan da ko so kake son zubar da su su ne yanzu kake kira da naka? Wai ma har yanzu ban yafe maka ba ne? Wai har yanzu ba a yafe mini ba ne? Sabit, ai tuban dole kai, tuban muzuru da ka ga dai na dawo gare ka shine ma sai kake ƙoƙarin ka koma. Daga ka kalli na dawo gare ka zaka koma gidan jiya, na sani. Haba dan Allah, ke kuma ba za ki min fatan shiryo ba? Wannan kai ta shafa, ko da kai ko babu kai ni zan iya rayuwata. Duk yadda ya so ya ga na saka masa jikina san ma ya ga kan bai samu ba. Da ƙwarin gwiwar sa ya shawo ya shigo cikin ɗakin, amma ganin yadda na dage ban yadda ba tubansa, ban yadda da shi ba, ya sa jikinsa ya sanyi. Ƙarasawa ya ɗauki ɗaya wacce ita ce ƙaramar, addu'a ya yi mata. Ina ganin shi yana ƙwallarsa ko me ya tuno oho. Ganin zai karya min zuciya ya sa ni miƙewa na fice na bar masa ɗakin. Falo na koma na zauna kusa da momi, san ma bata tanka min ba. Ya daɗe sosai sai gashi ya fito. Momi, ni zan wuce gidan ɗan huta. Akwai abin da kuke da buƙata ne? Lallai ma Sabit ɗin nan. Dama ba don mu ka zo ba? Ka zo ka ga Badi'a ka zo kenan? Har da wani zai je gida. Da nan daji ne? Harara momi ta shi da shi, inda ni kuma na miƙe na bar wajen. San ma bai fahimci manufar mu ba, ya ɗauka daga momi har ni fushi muke da shi. Sim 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 ya sa kai ya fice, shi san ma ya ma rasa tudun dafawa. Wannan shine abin da ake ce ma rana zafi inuwa ƙuna. Wai ya zai da rayuwarsa ne? Ko da ya koma gidan ma har gidan Asma'u ya fi ni'ima, dan Badi'a tana ganin sa ta haushi da zagi da cin mutunci, san ma bai kula ta ba. Ɗakinsa kawai ya wuce, yana shiga ya rufe ƙofar da ki kamar ma ya sani, yana juyawa zai shiga toilet ya ji bugu kamar ma za a ɓalla ƙofar. Share ta yi shiga toilet. Lallai ma Badi'a har yanzu bata yi hankali ba. Wai ita ma har yanzu burinta sai ya ba da sperm ɗinsa sun je sun nemo wacce za a saka mata da shan haihuwa. Ita lallai sai ta ga kwanta a duniya, ta nuna wa Asma'u ita ma tana da hanyar da za ta haihu. Kin yadda ta yi din bai yi ba ne ya sa ma kwanaki suka yi ta faɗa ta bishi har ma waje tana ci masa mutunci akan sai ya bashi shi ita wallahi tallahi sai ya zo ya yi ta karɓi sperm ɗin. In banda ma daɗi wallahi da tuni ma Badi'a ta manta ma da rayuwa da ni. Don wallahi in ya tashi katse a wurin da ke tsakanin su ko duka ma ba tare da ya rage ko igiya ɗaya ba wallahi zai yi. Wallahi Sabir, ka buɗe ƙofar nan ko ka ɗura min sperm ɗinka a roban nan in kai asibiti a ɗura wa wacce za ta yi masa ɗaukar cikin. Don baka isa baka ce min wai ba zan ga ƙwaina a duniya ba, wallahi ba za ta sabo ba.
Surutai ta dinga yi wanda su kansu surutan da suka fita suka rasa kansu da gindinsu. Sabit dai shi ya yi nadama sosai gaskiya, a da ya bi son zuciya sosai na cewa shi ba zai aure bakar mace ba, balle ma ya fi baƙin ɗa. Amma yanzu insha Allah ko 'ya'ya zai dinga haifa kamar baƙaƙen tukunya, zai so kayansa kuma ya ba su tarbiyya na gari. Balle baƙin Asma'u ai ba mai muni bane, irin wanda yake da tsadan nan ne ma wanda Bature yake cewa chocolate color. Barin ma yanzu da ta ɗan haihun nan ta yi wani fresh da ita, duk sai ya ji shi ya matsu ma ya je shi a cikin abin nan na tana wani irin yar ya ji jikinsa. Lallai ma aka ce wani kaya sai amale. Asma ta yi wa Badi a nisa nesa mai tsawon gaske kamar yadda na ja sosai, wanda duk abin da Badi'a za ta yi ba lallai ne ma ta kamo kafar kwatankwacin Asma'u ba. Kai lallai wallahi dole ne ma in dawo da matata, wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi, sai na dawo da matata. Yana fitowa daga toilet din ya tsiri haɗa kayansa, shi ma gidan zai koma da zama, duk yadda ma za a yi shi a yi, wallahi sai dai a yi, amma san ma ba zai yi rayuwa babu Asma'u ba, can zai koma shi ma. Ina zaune a ɗakina takaici ya biya ishe ni, wai sai yaushe ma Sabbin zai fahimci shi wani jigo ne a cikin rayuwata da ba zan iya ma ci gaba ba face da shi a kusa da ni. Kusan ma kullum banna da buri da ya wuce in ga na mallaki mijina a hannuna, ya yi treating ɗina kamar ma yadda ake wa kowace mace, amma ni san ma har yanzu ma ban samu ba. Ina cikin tunanina na ji muryar Momi tana magana. Lafiya kai kuma me haka? Sai ka ce mai shirin hijira. Ai Momi, duk inda Asma'u take da yara na nima ina nan a nan. Zuwa na yi gida na kwaso kayana nima a yi jegon da ni. Murmushi na yi amma kuma sai na haɗe raina don kar ma ya sha ya kalla ko kuma har yi tunanin zai rena ni. Na ɗauka ma zai shigo ɗakin, ko in ce na so ya shigo ɗakin, amma har dai na gaji da jira na ga fuskar ban ga fuskarsa ba. Da zan sauke shi sanda na gyara fuskan da zan sauke shi da ita, na saki fuskata, babu shi babu dalilinsa. San ma bai shigo ɗakin ba, ina jin shi a falo yana ta zuba da maman shi. Kuna haka dai duk bakin da aka yi sai ya zo ɗakin ya ɗauki yaran ya kai musu sun gani ‘yan barka, kuma shigowa goma fita goma sak ya min magana ƙala bana ce masa amma baya gajiya. Haka aka dinga yi da shi, ina jin antifanna tana mai tsiya. Ni na taɓa ganin jego har da namiji? Kin san ai autar mata ce ta autar kin san ai autar mata ce ta haihu, duk abin da take so dole a yi mata, ko da dai ba za ta yi ba. Murmushi kawai nake yi, ina cikin ɗaki ina jin shi har azahar har a zaure garin mu to har a zaure garin mu momi ta aika da mota aka dan a taho da 'yan suna. 'Yan garinmu da yake ba hankali babu hankali gare su wasu, haka suka ciko motar wata wata akan wata, 'ya'yansu da jikokinsu har da ma mai tsohon ciki. Daɗin abun ma a can gidan momi aka yi sunan, can muka je saboda kar a ɓata min gida. Inda 'ya'yana suka ci sunan Fatima, ku bambanta mini Fatima da Fatima. Sunan kenan Fatima da Fatima. Fatima an Fatima, ku bambanta, akwai bambanci, kun ga Fatima da Fatima. Sunan momi da kuma wani abu wai Borno. Ha, su ne Fatima da Fatima kenan. Sunan momi da kuma sunan mahaifiyata ɗaya mu ne. Shine aka ce ai cur ɗaya kuma ya zamto gabaki ɗaya dai an yi suna. Kuma za a dinga kiran yaran da Hurain, amma Hurain da Hur, in short, Hur da Nur. Sun sha kaya sosai da kyaututtuka da kuma hotuna. Tun da aka fara sunan nan har aka gama, Sabir yana makale da ni kamar jaka. Duk wani hoton da za a yi tare da shi yana riƙe da bebi ɗaya. Wallahi tun abin nan yana bani dariya har ya zo ya faɗa ya fara bani haushi. Don ko tuni ma mutan gari suka fara magana. Shi mijin mai hauka ne, hauka ne yake bin sa, san ma baya jin kunya. Ga dukkanin kayan da na saka ma sai shi ma ya saka irin shi. Ko kaɗan ma ban sanya aka yi ma aka yi mana kaya iri ɗaya ba. Ko da yake na san aikin nashi zai iya aikata haka. Na anti Fanna ne, don kuwa ita ce akan komai na kayan da zan saka ranar suna, shi yasa na san har ya sani. Mun sha picture sosai da mu da ƴan biyun mu da Annur. Suna ya yi suna, haka dai aka yi suna aka tashi lafiya. A daren muka koma gidanmu don gidan momi babu masaka tsinke na jama'a. Fata na dai Allah ya sa mijina ya shiru kenan har abada ba zai sauya mini ba.
Hi baby na, wallahi na wahala kwana 2 ban ji ki ba, dan Allah my Asmi, duk abin da zan miki nan gaba kar ki ƙara kashe min waya. Masha Allah, a nan ne za mu tashi ko? Satin twins 2, Sabir ya tattara ya nasa ya nasa ya koma Lagos. Duk wannan zaman da ya yi ko kaɗan ma baya samun dama ta. Wai ko sakin fuska ko kaɗan ma bana masa. Idan yana falo to ni ina ɗaki, san ma ba abin da yake haɗa mu. Yayi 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 abun amma na ƙi. Amma ta ɓangaren yara kuwa kusan shi yake renon su, domin ni ma ina bakin ƙoƙari na, amma fa ya fi ni. Don ko cikin dare sai kawai dai in gan shi a cikin ɗakin nawa ya zo ganin su, san ma na ƙi sakar masa fuska, sai dai kawai ya ta abinsa shi kaɗai, ni dai nawa ido ne kawai. Ko ran da zai tafi ma ya shigo ɗakin nawa in ba hur no in wai in ba hur nono. Mai jego, mu je ofis, ya kira ku fa. Insha Allah yau zan koma bakin aiki na, kin ji? Kamar yadda fuskar nan tawa take haka na barta, sannan na bi shi da Allah ya kiyaye hanya. Babu wani kalma "I will miss you" ko "I love you". Ƙara shan kunu nai, wanda hakan ya sa shi cewa a yi haƙuri, na ga dai alamar har yanzu ba a sauko ba, ni mai laifi ne, don haka dai ba zan yi fishi ba, zan jira har sai lokacin da Allah ya sa aka sauko, don kanki kika fahimci irin san da nake miki. Dago ido na ne na kalle shi da na ji ya furta kalmar so ɗin nan. Kina mamaki ne? Wallahi Asma, I really, I really love you. You are the only one I do love. Wai love, kaji kuma zance kamar ma da gaske. Sabil kenan, you love me. Abin da kake ko love dai, amma ba dai ni ba Asma'u, kuma wallahi abin da kake love is the last thing da zan baka. Surutunsa ya ƙara ci, daga ƙarshe dai ya ga dai babu rifile, ya miƙe fice jikinsa babu ƙwari. A daidai bakin ƙofa ne na ce masa Allah ya kiyaye hanya. Dawowa ya fuskar shi ɗauke da murmushi, ɗan kiss ya sakar min alis ina. Ban bar shi ya haɗe ba, na ɗauke fuskata tare da ƙara shan kunu. Sorry, na kasa haƙuri ne shi yasa na miki haka, ya faɗa. Hannun shi ya kai kan fuskar Hur wacce ta daddage sai tsotsar mama take yi. My little princess, a sha ƙoshi a rage wa daɗi ko, ya faɗa da murmushin shi fuskarsa. Ban tanka mishi ba sai da ya gama wasa da ita sannan ya juya ya fice. Ina jiyo shi shi da Annur a falo suna hira, shi da Annur a falo yana ta masa gwarancinsa, shi kuma na ta biye masa. Sai da ya shafe kusan rabin awa sannan ya sallama da su Momi wacce tun da aka yi haihuwa bata tafi ba. Har kusan yamma ina ta sa ran in ji Momi ta ce Sabir ya sauko ko wani abun, amma na ji shiru. Wanne ne ya saka ni? Wannan ne ya saka ni fitowa falo din suna zaune ita da baba suna hira. Baba tana yi wa twins wankan yamma. Mai jego, an fito ne? In ji baba. Wallahi zaman ɗakin ne ba daɗi. Na nemi waje na zauna kusa da momi. Momi, ya matafiya, sun sauka lafiya? Tsayawa ta yi tana tunani, can sai ta ce, ke yanzu tun da suka sauka ma baki kira kin tambaye su sun sauka kalau ba? Haba Asma, ya ina ganin hankalinki a ce mutane sun taho daga Kano amma har su koma baki kira ba. Momi, ba fa su ba, ai na kira waɗancan. Na ba ta amsa. Wallahi san ba na son ina damun kaina da lamarin Sabir, amma ba zan yi ignoring ɗin shi ba. Ko da dai a ce ma ba zan masa directly ba, ai na yi masa indirectly ko? Waɗannan matafiya ne kuma suka kuma tafiya bayan ƴan wasu matafiya ne kuma suka yi tafiya bayan ƴan uwanki. Murmushi ne tare da sun koyar da kaina ƙasa. Babu ce ta ɗago ni sai na ji ta yi dariya ta ce lalle ma Annur wato kunya, lalle maman Annur wato kunya kike ji? Hajiya ai mai gidanta take tambaya. Murmushi momin ta sannan ta ce ƙyale ta baba, tsaf na fahimci ma abin da take nufi. Yoni ina ruwana da wani mijinki, ba ke ya kamata ma ki kira shi ki ji ya sauka lafiya ba? Muryar anti Fanna na ji a bana tana cewa lalle kan momi ke dai ai kina gama naki tunda yanzu, ai ke kan dai kin gama naki tunda yanzu yayi aure, ai haƙƙin kula shi kula haƙƙin kula shi da me ma zan faɗa ne duk ya koma kan matarsa. Kai anti Fanna, don Allah yanzu har da maki ake wannan abun, don Allah ki kira shi dai mu je ko ya sauka lafiya. Wallahi ba zan kira ba, in kun matsu kwa kira shi, in ji anti Fanna. Kallon momi ne wacce kafin ma in ce wani abu ta ce kar ma ki bata bakin ki, ki je ki nemi mijinki, in kuwa ba haka ba wallahi babu mai kiran miki shi. Tsayawa ne ina kallon bayan Allah nan yanzu so suke ma in zubar da ajin nawa in kira shi. Malama dalla can tashi ki je ki kira shi, ana so ana kaiwa kasuwa, Allah da ya haɗa shi da matan ai matan Lagos ɗin nan wallahi masu shegen nace, wallahi Allah ko su ƙwace miki shi, in ji anti Fanna. Ai da gudu na miƙe ne cikin ɗaki. Yanzu a ce Sabir za ka ƙara aure, ai ba ƙaramin hauka zan yi ba wallahi tallahi in ya ce zai ƙara aure. Kasa kiran shi ne don haka sai na yi masa text, ka sauka lafiya? Bai fi minti 2 ba text ɗin ya shigo, sai ga call ɗinsa ina ɗauka ya ce baby na kina nan ƙalau?
Ba bebinka ba ce ba fa, Asma'u ce, na faɗa cike da takaici. Oh, ai na ɗauka bebi ta ce. To ya kike, maman twins? Wani kululun bakin ciki ya zo ya tokare min makogoro na, da ƙyar dai na samu na haɗe miyau ji kake maƙwaƙwat. Sannan na ce masa, ka kira bebin taka ku hira kawai, sai an jima. Da sauri ya dakatar da ni. Haba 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 mai husna, ai ke ce bebin tawa, daga ke fa babu wata. Wallahi tun da na sauka nake son kiranki, amma bana son takura miki, ban ɗauka ma za ki damu ba dan baki ji ni ba. Babu da ba dama ba damuwa ne ba, dama mummy ce ta ce bata sani ba ko ka sauka, shine na ce to bari in kira ka kaji sai in ji. Murmushi yayi idan tuni ma ya ran kafo jirgin nata, yana so yayi wa momi waya kan ya sauka lafiya, amma shine wai take yanzu nan ne fa ma momi waya akan ta sauka lafiya. Wallahi tallahi ƙarya bai ba, larar sai muku da Allah ƙarya wallahi ba ta yi ba. Kaji an yi ƙarya da wanda ma baki san sun yi magana ba. Murmushi yayi don tuni ma ya rarrafo ya harbo jirgin nata, yana saukowa yau momi waya akan wai ya sauka lafiya, amma fa shine wai take masa wannan gidogar. Kai amma wannan momin ta kyauta, wannan ya nuna an damu ma da ni ko? Kai amma na ji daɗi da wannan momin ta nuna damuwar ta gare ni. Shiru ne masa, inda shi kuma ya ta tambayar yara, ina ba shi amsa a taƙaice. Mun ɗan jima muna waya, daga bisani kuma muka yi sallama. Shikenan tun daga lokacin Sabi ya tsiri kira na safe da rana, kamar ma baya jin kuɗin wayarsa. Wani lokacin idan ya ɗan juyin suna kaina yana kira, sai in haɗa shi da Annur ya yi ta masa gwarancinsa, wani lokacin kuma in ɗauka. San ma baya gajiya da gaya min ni kaɗai ce a cikin zuciyarsa, na rasa ma gane gaskiya ne ko ƙarya ce. Ita ma Badiyar haka yake mata ko a'a? In dai aka ce kana auren mai mata, in dai aka ce kana auren mai mata sai Allah, dan dai ni dai namiji ne ban san wannan ba, mata ko kuka sani babu ruwana. Sannan ya kira ni a waya da yamma, "Baby na, ke min addu'a, akwai wani course da zan je a Turkey in yi na wata 5 insha Allah, nan da wata 1 ne tafiyar, kuma ke zaki min rakiya, sai mu tafi tare da suna da su Annur ko?" Ni kuma ban da tafiya Turkey nan fa, dan ina kallon kamar Burkina Faso zan je. Daɗi ne bai lulluɓe ni, don wannan ne ma ya nuna ana yi da ni. Ranar mun sha hira kamar ma ba za mu gama ba, har sai da wayata ta yi zafi sannan muka kashe. Kamar da gaske na fara sakin masa jikina saboda tafiyar da ya ce za a yi da ni, ko babu komai zan nuna wa duniya da ni miji yake takama. Na so a ce a lokacin ya kuma min magana tafiya, amma sai na ji shiru har ma gashi watan ya kusa cika, sai na ɗauka ko ga ya fasa tafiyar ne da ni. Don haka ni ma san ma sai ban ƙara yi masa zancen ba, don kar ya ce abun ya dame ni ne, tun da dai har yanzu ba ma yar haka da shi. Kullum ya kira a waya shine yake hiran shi, ni kuma ina sauraro ko kuma ba da amsa, amma san bana taɓa kawo masa wani topic. Momi sai da muka yi sati 4 sannan ta tafi gida, wai a yanzu za mu iya kula da kanmu, amma sai da ta ƙara kamin wata yar aiki, amma wannan karan ƙaramin yarinya ce. Rannan da yamma muna zaune a falo muna hira da anti Fanna, sai ga Badiya, wallahi da na ganta sai daga bana ya faɗi. Rabona da ita tun a kud da aka raba mu. Da sallama ta shigo kamar gaske. Mai aiki na ta aiko ta kawo mata abin sakawa a bakinta. Mai aiki na na aika na ce ta kawo mata abin sakawa a bakinta. A'a, bar shi, ba zama zan yi ba, dama na zo ne in yi miki sallama, don ko gobe zan tafi Lagos, daga nan zan yi wa Sabit rakiya zuwa Istanbul, don akwai course ɗin da zai yi na wata 5 a can. Ji ne kamar ma an ɗauki guduma ne an doka min a kaina, san ma sai na kasa gane inda mazancin na ta yi dosa. Na kasa gane maganar ma da zan mata, ko baka ko zan mata mai daɗi ko mara daɗi. Lallai Sabit ɗin nan a gaishe shi, wato ba zai ma taɓa daina abin da yake min ba ko? Kin san da na ce da na nace na ce ya tafi da ke, da na nace na ce ya tafi da ke har ya ɗan yadda, amma daga baya ma sai ya ce shi baya son gayyar 'ya'ya, haka kurum ki je da 'ya'ya ki hana shi sakewa, shi yasa ma na ce to shikenan, bari kawai in bi shi din. Kalamanta ba ƙaramin ƙona min rai suka yi ba, kuma ya tabbatar min da Sabit ba zai taɓa canzawa ba. Za ta buɗe baki ta ƙara wani maganar, anti Fanna ta katse ta. Wannan tsakaninki ne da ke da mijinki, sai ku je can ku ƙarata, amma mu babu abun da ya dame mu. Kin ga ko da wani abu ne da ya shafi Sabit a nan, in ba 'ya'yansa ba babu komai. Don Allah ki tashi ki tafi in ba fitina kike nema ba. To daga zuwa abin arziki sai ya zama na tsiya, to shikenan bari in tafi, amma a sani duk abin da mace za ta yi wallahi ba za ta kamo kafata ba, don kuwa an ce farar mace alƙibar mata. Duk wani jiji da kai da mace za ta yi ta nuna cewar sai ta ga dama za a bar mata.
Dama zan bar tata. To shikenan. Anti Fanna ce ta miƙe suka fara cacar baki da Badiyar, inda daga ƙarshe sai Baba ce ta fito ta raba su, domin ni ina zaune kamar magunki babu motsi. Wallahi Sabir ya gama bani mamaki, wallahi na gama dawa daga rakiyar Sabir har abada. Da ƙyar na iya riƙe kuka na har Badiya ta fice sannan na saki abina. Janye ni Anti Fannan ta yi zuwa cikin ɗaki, inda sai da ta lallashe ni sannan ta tambaye ni menene na kukan. Tsaf na kwashe yadda muka yi da Sabir na faɗa mata, ita ma san ma bata ji daɗi ba kuma ta jinjina da lamarin, amma sai ta ce min in kira shi, ki kira shi ki ji me ya faru. Wallahi anti ba zan kira shi ba, ba zan kuma yadda da maganar Sabir ba. Ya cutar da ni, na yafe masa, ya kuma wallahi wallahi wannan karan babu ni babu shi har abada. Ba zan taba bashi zuciyata ba, zuciyar dutse gare shi. Ni wallahi ya ce ma ba zan ji ba, ni wallahi tallahi. Haƙuri dai anti Fannan ta dinga bani kamar ma kullum, ni kuma na riga da ma na gama kulle shafin Sabil a rayuwata, sai dai wani ba shi ba, don wallahi ina jin wannan maganar na gagara yin komai. Ma saurare, lokaci dai ya kare na wannan saura guda biyu za mu kammala labarin baki ɗaya. Sannan kuma gaskiya irin wannan yana haɗa kwamatala, wanda ba ma tsakanin kishiyoyi ba, tsakanin wasu daban. Mutum zai ji magana ta wani siga daban ko kuma hira ta wani siga daban, sai kaga ya juya shi ta wani siga daban, ya fifita wanda aka yi zancen dan shi. Don wannan yana haɗa husuma sosai da sosai. Fitina in tana kwance, wanda ya tashe ta Allah ya tsine masa albarka. Kai, mutane fa suna ma manta menene haƙƙi ko? Ko kun manta cewar Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani? Ko kun manta addu'ar da tafi kowanne karɓuwa na mahaifiya na wanda aka zalunta? Ha, lallai kan. Wallahi tallahi to ku wanda sanin cewa wallahi duk wanda ya shirya gadar zare shine zai afka. Duk mutumin da ya shuka ba daidai ba, wallahi tallahi sai ya girba. To, ba zan ce komai ba saboda kowa mai laifi ne a duniya, amma sai dai kowa da kalar tasa. Allah Ubangiji ya hana mu zalunci kuma ya hana a zalunce mu. Ni dai abin da na sani kenan a rayuwa. A da zan ci gaba da yi kenan kuma har kullum, kuma ina roƙonku da ku taya mu kuma kanku mu ma ƴan uwanmu musulmai baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya da kuma abin da lafiya za.